شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 15 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wanda ya zo daidai da 15 ga watan uku a Gregorian kalanda 2025. Don ci gaba da darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke a wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Abubakar Yaya Arabi, wanda aka fi sani da masallacin Miyatti, a nan cikin fadar jihar Gombe, a kuma nan cikin anguwar Bolari akan titin Maitama Yusuf Sule. Idan jama'ar musulmi ba su manta ba, muna nan a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ankabuti, a kuma mun kwana a nambar aya ta 10. Saboda akwai sauran bayanai, za mu tashi kuma a kanta insha Allah. Wa minan nasi man yaqulu amanna aram.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ومن الناس من يقول آمنا بالله فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس، فإذا أوذي في الله جعل فتنة الناس كعذاب الله.
Na'am.
ولئن جاء نصر من ربك ليقولن إنا كنا معكم.
Na'am.
أوليس الله بأعلم بما في صدور العالمين؟
Jiya mun fassara wannan aya. A mu je mu akwai sauran guda ɗaya ko?
وليعلمن الله الذين آمنوا وليعلمن المنافقين.
Jazakumullahu khairan Alaramma. Jiya mun fassara waɗannan ayoyi, to amma akwai wasu 'yan bayanai guda biyu zuwa uku da suka saura wanda ba mu yi ba. Faɗin Allah cewa wa minan nasi man yaqulu amanna billah, daga cikin mutane akwai wanda za su buɗi baki su ce sun yi imani da Allah, ma'ana su shigo musulunci ko kuma dama suna cikin musuluncin, ɗayan biyu. Amma fa idza udhiya fillahi, idan aka cutar da mutum a cikin al'amarin Allah, a tafarkin Allah, ja'ala fitnatan nasi ka azabillahi, sai ya sanya wannan fitinar da mutane suka yi masa, ko wannan bala'i da ya fuskanta, ko wannan tsangwama da ya fuskanta, ko wannan cin mutunci da ya fuskanta, sai ya sanya shi ka azabillahi, kamar azabar Allah, kamar ukuba ce daga gurin Allah. Ma'ana sai ya ɗauka addinin ne ya jawo mar, shiga addinin shi ya jawo masa wannan matsalar. Na fata an gane. To wannan yana daga cikin waɗanda za ka ga ana yaudararsu da irin wannan, cewa to ba mun ce kar ka yi musuluncin ba, yanzu ga ka shiga musuluncin, ga yanzu abin da yake damunka, ko ga kin shiga musuluncin, ga yanzu abin da yake damunki. To ana yaudarar su da wannan, ana fitar da su daga cikin addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an fahimta. So don haka a ƙarƙashin wannan malamai suka ce idan mutum ya shigo addinin musulunci, daga cikin abin da za a nuna mar shine ba fa ya shigo addinin musulunci shikenan kuma sai ya zama duk abin da yake buƙata haka zai samu ba. Balma in yayi wasa, daga lokacin Allah zai fara gwada shi don ya tabbatar da cewa wannan addinin da ya shigo da gaske yake ƙoƙari yake yi. Don haka kana shiga addinin musulunci, za su ƙwace shagonka, za su rufe maka ofis ɗinka, Za su ƙwace appointment ɗinka. Matar da kake aure za su ce to tunda ita bata bi ka cikin addini ba, ka sake musu a ba su. Na fata an gane. Da dai shauran matsaloli da za su bujiro kai, wani ma har a tafi gaban hukuma, a je kotu a ta bugawa, duk abin da yake gurinka sai sun ƙwace gaba ɗaya. Akwai wanda ya musulunta jama'a, ba maganar gida su ƙwace ko su kore shi a gidan haya ko kuma gidan haya da suke biya masa ba. Wallahi sanda ta kai takalma da suka bashi, sanda suka ƙwace takalman shi, takalman da yake sakawa sanda suka ƙwace. Akwai takalman da matattu ne ma sun mutu suka ce eh dai a ba su kayansu, suka karɓe. To yana da kyau mu gane kasancewar mu musulmi fa ba shi yake nuna dole sai mun ji daɗi ba, balma a lokacin ne jarrabawa za ta dinga tsanantuwa ga ainihin wato mutum. Allah Maɗaukakin sarki zai dinga jarraba shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa mana a cikin hadisi ingantacce cewa yubtalal mar'u ala hasbi dinihi, ana jarrabar mutum ne a bisa gwargwadon riƙonsa ga addini da kuma gwargwadon imaninsa da Allah. Cikin ruwaya ingantacciya, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana faɗa mana kan cewa ashaddun nasi bala'an al'anbiya'u, thumma salihuna, thumma al'amthalu fal amthalu. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya fi kowa fuskantar jarabawa su ne annabawan Allah, saboda su ne suka ɗauko dakon da ba kowa kowa ya iya ɗaukarsa ba. A dake su, a zage su, a tsangwame su, ma bai sa su yi baya baya da addinin musulunci. Maza Allah ya ce thumma salihuna, sa'an nan mutanen kirki, bayan Allah na gari masu tsare dokokin Allah subhanahu wata'ala. Dole za ku dinga fuskantar tsangwama daga gurin waɗanda ba ku ba, waɗanda ba su ba, su dinga ainihin wato tsangwama su, suna nuna kan cewa su masu riko ne da addini ko wani abu makamancin wannan. Su wannan za a yi dinga samun irin wannan. Sai manzo Allah ya ce thummal amsalu fal amsal, sannan wanda suka biyo bayan annabawa da salihai da sauransu wajen ainihin wato biyayya ga Allah, to dole za su dinga fuskantar wannan. To shine Allah ya ce ja'ala fitnatan nasi ka azabillah, sai ga ya sanya fitinar mutane da suke masa kamar azabar Allah. To amma matsalar ta inda zaka gane ba imanin gaskiya yake ba shine Allah ya ce wala in jaa nasrun min rabbika, da a ce kuma daga shigarsa addini ko daga kasancewarsa musulmi sai nasarori suka fara zuwa daga gurin Ubangijinka, la yaqulunna, to zaka ji ya buɗu baki ya ce inna kunna ma'akum, lalle muna tare da ku, lalle muna daga cikin masu riko da addini, lalle ba ma wasa, dama ai duk abun namu tare muke tafiya, tare muka taso, tare muka abun nan, don haka ba matsala. Saboda ya ga buɗi, ya ga nasara, ya ga ana samun kuɗi, ya ga ana samun alheri, ya ga an tara masa riguna, ya ga an tara masa kaya, ya ga an tara masa kaza. To duk wanda ya musulunta ku zauna da ku masa karatun tanusu cewa to waɗannan riguna da kaga mun tara ma, da wannan kayan abinci da kaga mun tara ma, da wannan kuɗi da kaga an baka, tausayi ne da lutufi irin na addinin musulunci da ya ce ɗan uwanmu musulmi in yana cikin buƙata mu taimaka masa, amma ba shi ne tukuicin shigowarka addinin musulunci ba. Tukuicin shigowarka addinin musulunci ita ce jannatul firdausi, ita kuma Allah ne ke ba da ita. Ina fata an gane. Don haka ka zage kai aiki tsakaninka da Allah, kar ka zama kallon ala maulahu aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khair. Ka zama liability akan yan uwanka musulmi ta inda duk aka juya ka ba za ka zo da alheri ba. Kai yanzu musulunci ne ke buƙatar kai ma ka nemo ka kawo a gina shi, ba kuma kai he ka kwanta duk lokacin da aka tara kuɗi sai a baka ba. A'a, zagewa kai ba za ka yi kai aiki. In an boko ne kai, maza maza za mu je mu taya ka neman aikin gwamnati, ka je kai aiki, in ka samu salari ka dinga bawa musulunci gudunmawa. Ai inda ka baro ma kana kai baiko aiko, kuma baka yadda da inda kake kai baikon ba. Yanzu ka gane nan ne gaskiya, to a inda ma ba gaskiya ka ba da baiko, balantana inda gaskiya take. Ko ba haka ba ne jama'a? Inda ma ba gaskiya ake ba, ba addinin ake ba na hakika, Allah bai yarda da wannan tsarin ba, ka iya ɗauka ka kai baiko, ballantana inda gaskiyar take kenan. To kaga a nan ne ya cancanta, ya fi cancanta ka ɗauko kuɗi ka kawo don a gina wannan addinin. Na fata an gane. To amma irin abin da ake yi, falillahi alhamdu, ba wai muna cewa ba daidai ba ne ba a taimaki wanda ya musulunta, agaza masa, a duk ba wannan ba ne. Mu mun yarda da wannan 100%, amma muna cewa ne a gina mutum Ya zamanto zai taimaki addinin da kansa, ba wai addinin kuma zai ci gaba da ɗaukar ɗawainiyarsa ba. Ina fata an gane. To wannan shine. Dan haka Allah subhanahu wata'ala ya ce idan wani buɗi ya zo muku daga gurin Ubangijinku, sai ka ji sun ce ai dama muna tare da ku. Allah ya ce awalaysa Allahu bi a'lama bima fi suduril alamina, yanzu Allah bai zama mafi sani ga abin da yake tsirazan wanda suke talikai da sauran bayi ba? Ma'ana idan kun musulunta dan Allah, in kana addinin dan Allah, in kana yi ne dan neman biyan buƙatar yau da gobe, to wallahi Allah ya fi kowa sanin halinka, ya fi kowa sanin zuciyarka. Na fata an gane. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu. Allah yana turo da jarabawa ne, yana turo da ainihin wato tasgaro ne a cikin mas'ala ta rayuwa da addini, dan Allah ya gane suwaye haƙiƙanin masu imani. Wala ya'lamanna al-kadhibina, kuma dan Allah ya gane haƙiƙanin waɗanda suke da ƙarya a cikin addinin su. Ina fata an fahimta. A wani guri Alaramma Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin suratul Nisa, alladhina yatarabbasuna bikum fa in kana lakum
الذين يتربصون بكم.
Na'am.
فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana a cikin suratul Nisa ya ce allazina yatarabbasuna bikum, akwai waɗanda suna nan sun shigo cikin ku amma suna dako, suna sauraro ne dangane da me zai same ku. Ina fata an fahimta. Sun yi shiru suna jira, in alheri ya same ku suna tare da ku, in kuma matsala ta same ku sai su koma suna kwaɓe, suna buge gwiwoyin wanda suke da imanin ma na gaskiya a cikin ku. Yatarabbasuna bikum, suna nan suna dako dangane da ku, suna sauraro dangane da ku. Fa in kana lakum fatuhun min Allah, idan buɗi ya zo muku aka je aka ci gari kaza da yaƙi, aka samu ganima, aka samu alheri, in aka ga wannan masallaci ko wannan harka ko wannan tafiya tana kawo alheri, tana kawo kuɗi, ana samun alheri, ƙalu sai ka ji suna cewa alam nakum ma'akum, ai mu muna tare da ku, ai a malam baka gani na gaba gaba ne, ai kullum a gaba nake zama. Na fata an fahimta. Ai malam mu ne masu sauraron ka, ai malam mu ne kaza ɗinka, ba wani kana sauraro na ko kai ne kaza. In za ka yi addinin Allah tsakaninka da Allah, kawai kai addinin Allah tsakaninka da Allah. An gane maganar da ke ku? Ba zan tsina na ma komai ba, kai ma ba za ka tsina na mun komai ba. Ba wanda zai tsina na wa ɗan uwansa wani abu tsakanin ni da kai sai abin da na yi wa Allah, Allah ya ban lada, kai ma abin da kai masa Allah ya baka lada. Ina fata an fahimta. To amma haka munafukai suke a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai su dinga cewa ai muna tare da ku in sun ga fatahi, in sun ga buɗi. To wallahi duk wanda zai yi addini jama'a, yayi addini tsakaninsa da Allah, ba dan wani tunani ko dan wata manufa ko dan wani abin da yake hange cewa zai samu a daga gurin wannan abin da yake gudanarwa ba. Wa in kana lil kafirina nasibun, Allah ce in kuma kafirai suka samu rabo a kanku, ma'ana suka yi nasara a kanku, qalu, sai ka ji irin waɗannan mutanen suna cewa alam nastahwil alaikum, a ba ku ga muna tsoratar da ku dama akan waɗannan mutanen ba, muna ainihin wato jan hankalinku, wa namna'ukum minal mu'minin, wa namna'akum minal mu'minin, muna hana ku dangane da biye wa waɗannan mu'minan ba. Sai Allah ya ce fa asallahu an ya'tiya bil fatihi aw amrin min indihi fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin. Ko sai Allah ya ce fa asallahu, Allah da sannu Allah zai zo da fatahi, aw amrin min indihi, ko wani al'amari na nasara daga gurinsa, fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimina. Allah ya ce sai su wayi gari cikin abin da suka kudurce na kafirci da munafurci a cikin zukatansu suna masu nadamar abin da suka aikata muku. Ina fata an gane magana. Ma'ana dai idan har ba su yi imanin ba kuma sai Allah ya kawo fatahi ko kuma kuka samu fatahi, to za su dawo daga ƙarshe suna nadamar ƙin imani da suka yi da addinin ku, imani na gaskiya, za su dawo su ainihin wato a shiga taitayinsu kuma su shiga suna nadama. A wani guri cikin suratu Ali Imran ala ramma Allah ya ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina.
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث
Aminu billahi wa rasulihi.
فآمنوا بالله ورسوله.
Allah madaukakin sarki ya ce ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alaihi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Allah bai kasance zai bar mu'mine a yadda ake nan ba har sai ya bambance tsakanin baragurbin muminai da kuma wanda suke nunannun muminai. Na fata an fahimta. Shine al-khabitha min at-tayyib. At-tayyib ai wanda ya nuna, yake da daɗi, yake da ƙarfin imani. Al-khabith bara gurbi, wanda kawai ya shigo cikin ku ne amma hakikanin gaskiya baya tare da ku a cikin zuciyarsa. Ina fata an gane. Yasa sai tafiyar sunna ta yi tafiya mala, sai tafiyar addini ta yi tafiya, sai tafiyar tsari na musulunci da tsari a cikin harkokin addini ya yi tafiya, sai kaga ka an fara bambanta wanda suka riƙe abin da gaske. Dama dole za a tsangwame ka, dole za a zage ka, dole za a gaya ma bakar magana, dole za a ce abin da kake ma ba daidai ba ne, amma ce ba dan Allah kake yi ba. Duk wannan abin da suke yi duk riya ce. Daga kayi fushi ka nuna oke, wato duk ƙoƙari na yanzu ba a gani, yanzu ma riya ake cewa na yi, to na daina, shikenan sun yi galaba a kanka. Hila Salihul Munajjid a cikin Hajatuna ila al-Ikhlas yake cewa tarkul amali min ajalin nasi riya'un. Barin aiki saboda mutane suna surutu, sai ka ce to bari ma in bari. Kayi an ce riya kai, ka sake an ce riya kai, sai ka ce to bari ka bari tunda ana surutu ana cewa riya ne, to wannan din ita ce asalin riya. Wal amalu min ajalin nasi shirkun. Shi kuma ka yi aiki don mutane su yaba, su ce kai wane yana burge mu, ya zama wannan ita ce manufar yin ka aikin da kake na alheri, to wannan kuma sunansa shirka gaba ɗaya. Allah ka tsare mu daga shirka malam. To mecece daidai? Sai Salihul Munajjid ya ce wa sawabu, abin da yake daidai, an yu'afiyaka Allahu minhuma, shine Allah ya warkar da kai daga yi dan mutane, ya kuma warkar da kai daga bari dan mutane. Ya zama in za ka yi baka kallon wanda za su yaba, baka kallon wanda za su ce kayi, baka kallon wanda za su ce kaza, baka kallon masu zagi, baka kallon masu antaya, masu hantara, masu waye, duk ka rabu da su. Kawai fasda bima tu'mar, abinda aka saka ka kawai ka ci gaba da yi, ka watsar da sha'anin mutane. Mutane ba za su baka wuta ba, ba za su baka aljanna ba, ba za su azurta ka ba, ba za kuma su talauta ka ba. Mutane ba su za su sa Allah ya karɓi aikin ka ba, ba kuma su za su sa Allah ya watsar da aikin ka ba. Haka ne ko ba haka ba? Duk yanda ɗan adam ke son ka ba zai sa Allah ya baka aljanna ba. Haka ne ko ba haka ba? Sai shi in Allah ya yarda yana son ka. Duk yadda ɗan adam kuma yake ƙin ka ba zai sa Allah ya danna ka a wuta ba. Ko ba haka ba ne? Sai dai in Allah ne ka saba mar ya ga ya cancanta ya saka ka a wuta, to sai ya saka maka. To shine Allah ya faɗa mana ya ce ma kana almu'minuna, ma kana Allahu liyadhara almu'minina, Allah bai kasance zai bar mu'minai ba akan alama antum alaihi, akan yanayin da suke a halin yanzu, hatta yamidal kabitha min at-tayyib, har sai ya bambance tsakanin waɗanda suke masu imanin gaskiya da kuma waɗanda suke masu imanin ƙarya. Na fata an fahimta. Yasa ya ce wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum.
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
Allah ya ce wala nabluwannakum, wallahi tallahi sai mun jarraba ku, sai mun gwada ku. A mata ma aka gwada su don a gane imanin su, balantana kai namiji ƙato kawai a barka kawai kai ta tafiya a haka ba a jarrabe ka ba. Kana ga a can surkin suratul Mumtahina ko Mumtahana an ce an jarrabi mata ma don a gane ƙarfin imanin su. Yo mace ma aka gwada ta don a gane ƙarfin imanin ta, balantana kai. Ina fata an gane. Don haka Allah maɗaukakin sarki ce wala nablu wannakum, wallahi sai mun jarrabe ku. Jarrabawan nan tana iya zuwa ta ko ta ina. Jarrabawar rashin abinci, yanzu sai ka ga mutum ya zo yana ta yawon neman taimako, amma zai iya wuni bai yi azahar ba, bai yi la'asar ba, bai yi magarba, bai yi isha ba. Jama'a, haka suke ko ba haka suke ba? Amma fa yana ta bayan neman taimako, yana cewa a bashi fi sabilillahi, dan Allah, kuma Allahn da yake nema dan shi ya ƙi ya tsaya ya bar sallan azahar ko la'asar ko magariba ko isha. Zai iya yawo ya karaɗe garin nan da gidajen manya yana neman taimako, amma ya samu masallaci ana jam'i ya yi sallah ba zai yi ba.
Zai iya zuwa ƙofar gidan Alhaji wane ko malam wane ko yallaɓai wane, zai zauna ƙofar gidan, yana ganin alhajin ko malam wanan ko kuma ɗan abu na ɗin zai fito, shi ya tafi masallaci. Ina fata an gane. Shi kuma wai ya zo neman taimako ne a gurinsa, amma ba zai je ya sallar jam'i ba, ba za a yi sallar jam'i tare da shi ba. Dan Allah, wannan irin taimako yake nema? Kaga kenan da ɗan adam ya dogara, bai dogara da wa ba. Ba kwa ga a social media, duk da wani abin da ake yayatawa din ba daidai ba ne. In ka yi za ka yi abu, ka yi abu don Allah, amma kuma a gefe guda kuma akwai darasi. Sai ka ga yarinya yar talla tana tallar rogo, amma idan ta ga lokacin sallah ya ta ajiye rogon, sai ta samu bakin titi tana sallah. Sai ga wani mai imani in ya gaishe abin ya burge shi, cewa tare da talaucinta, tare da kuncin rayuwar da take ciki, tare da ba ta da shi, amma ba ta yarda sallah ta zo ta wuce ta ba ta yi ba. Da haka sai ya tare ta, sai ya ɗauki jarinta ninki 10 sai ya bata, ya ce, "Baiwar Allah, ki je, na ƙara miki jari saboda kin tsaya kina sallah." Haka ne ko ba haka ba? Yau a kenan kai da kake yawon neman taimako gurin mutane, da kake zuwa gidan Alhaji wani, da kake yawo kan titi, da in lokacin sallah ya za ka tsaya ka samu guri kai sallah, wallahi kafin ka kai ga sallamewa, wani idan ya ganka ka burge shi zai iya zara aljihu, ya sa hannu a aljihu ya zara 50,000 ko 100,000 ko 30 ko 40 ya baka, ya ce, "Mawan Allah, ga wannan saboda na ga kana sallah." Ina fata an gane. Za ka ga wani yana sana'a, abin da ya ɗauka yake sana'ar kwata-kwata bai wuce canjin aljihunka ba. Yana sai da wasu abin, wasu riguna, matattun riguna, ko yana sai da wasu matattun wanduna, ko ya ɗauki huluna kamar guda 10 yana yawo a gari, zai wuni yana yawo. Amma abin takaici malam, ga kuncin rayuwa, amma lokacin sallah yana gani za a kira sallan azahar, ba zai je hiya sallah tare da mutane ba, ba zai ajiye hulunan ya sallah ba. Amma a lokaci guda kuma za ka ga wasu su kuma Allah ya taimake su, wannan talaucin nasu bai hana su biyayya ga Allah ba. Lokaci yana yi za ka ga sun zo sun ajiye huluna ko sun ajiye ruguna, sun yi alwala, sun zo ana jam'i tare da su. An gama jam'i sannan ya sake ɗaukar zaren huluna sai ya saba a gadon bayansa ya ci gaba da zagayawa. To idan taimako ko agaji ne, irin waɗannan ya kamata a dinga taimakawa. Jama'a, kun fahimci magana da kyau ko? Saboda me? Saboda talaucin su bai hana su su ba Allah subhanahu wata'ala ba. Kar ka yadda ka ɗauka a rayuwa wai ba yadda za a yi dole sai ka ji daɗi. Wallahi tallahi ba haka abin yake ba. Dole Allah ya jarrabe ka. Mawaƙi yake cewa, "Isbir ala hulwi zamani wa murrihi, wa alam bi anna Allah balighu amrihi." Yace, "La tastaghiba fatustagaba, wa rubbama man qala shay'an qila fihi bimithlihi." Yace, "Wa tajannubil fahsha'a la tantiq biha ma kunta fi jiddil kalami wa hazlihi." Yace, "Wa idha sadiqu asa alayka bi jahlihi, fanzur bi ajali li ajali llahi laysa li ajalihi." Yace, "Isbir ala hulwi zamani," ka ainihin wato ya haƙuri haƙuri akan daɗin da zamani ya zo ma da shi, wa murrihi, kuma ka yi haƙuri akan ɗacin da zamani ya zo da shi. Ba haka ba ne jama'a? Wa alam bi anna Allah balighu amrihi, ka yi haƙuri ka sani Allah fa sai ya isar da al'amarinsa. In za ka yi kuɗi, wallahi ko da lahazar ka ta ƙarshe kafin ta ƙare, sai Allah sa ka yi kuɗi kafin ka mutu. In ko za ka yi talauci, ko kai ne ka fi kowar kuɗin garinku, a lahazar ka ta ƙarshe sai Allah ya talauta ka kafin ka mutu. Wa alam bi anna Allah balighu amrihi. Yace, "La tastajiba fatustagaba, wa rubbama man qala shay'an qila fihi bimithlihi." Yace kar ka je kai gulmar wani, kai ma fa za a yi gulmar ka in kai wasa. Yace sau da yawa mutum in yayi je magana akan mutum ta banza, to zai samu a wani guri ma sai an faɗi irin wannan magana shi ma a kansa. Yace wata jannubil fahasha, ka yi ƙoƙari ka nisanci dukkanin aikin alfasha, la tantiq biha, kar ko furta ta karkai, ma kunta fi jiddil kalami wa hazlihi, ko da a cikin babbar magana ko a cikin karamar magana, kar ka yadda a ji kana alfasha, kana maganan maganganun banza. Yace wa idha sadiqa asa alayka bi jahlihi fasfah li ajalillahi laysa li ajalihi. Yace in dan uwanka ko abokinka ya saba maka ba a bisa abin nan ganganci ba, saboda bai fahimta ba ne ko saboda jahilci ma ba daidai ba, ya ce to ka yafe dan Allah ba dan shi ba. Ina fata an fahimci magana. Yace thamaniyatun tajri ala nasi kullihim fala budda an tajri alayka thamaniya. Yace sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun Thumma suqumun wa afiya. Yace akwai abubuwa guda takwas, wallahi ko kai waye ne ka saurari zuwansu a rayuwar nan, ba yadda za a yi kai rayuwa Allah bai jarrabe ka da waɗannan abubuwan guda takwas ba. Thamaniyatun tajri ala nasi kullihim. Yace fala budda an tajri alayka thamaniya. Yace sururu, wataran sai kayi farin ciki, wa huzunun, wataran kuma sai ranka ya ɓaci. Haka kawai zaka tashi da safe ka ji ba wanda ya ma laifi, amma ka tsani kowa a duniya. Ko ba haka ba ne jama'a? Ko ba wanda ya taba ka, ba wanda ya ma ba daidai, ba wanda ya tabo ma wani abu, haka kawai zaka ji baka son yin magana da kowa. Kai wani ma in ya ma magana sai ka ruga mar ashar, ko ba abin da ya maka. Wa huzunun thumma suqumun, sururun wa huzunun wa ijtima'un, wataran sai an haɗu da abokan arziki, wa furqatun, wataran kuma sai an rabu da abokan arziki masoya. Haka ne ko ba haka ba? Sururun wa huzunun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun, wataran sai ka higa kuncin rayuwa, wa yusrun, wataran kuma sai ka ga saukin rayuwa. Kuma duk waɗannan abubuwan ba wanda zai ɗaga hannu a nan ya ce bai taɓa fuskantar kansa a cikin ɗaya daga cikinsu ba. Haka ne ko ba haka ba? Wataran kunci, wataran sauƙi, wataran sauƙi, wataran kunci, wa usrun wa yusrun, sururun wa huzunun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun. Yace thumma suqumun, wataran sai ka wayi gari baka da lafiya, lafiya garau, za a sha ruwa da kai da asuba sai ka gagara fitowa sallar asuba. Tambaya ina wani, a ce ai jiya kwana yi bai da lafiya, yanzu ba ana tunanin tafiya da shi asibiti. Haka ne ko ba haka ba? Wa afiya, wataran kuma da ba ka da lafiya, yanzu sai ka ji ka garau, ba abin da yake damunka. To waɗannan abubuwa guda takwas malamai suka ce kowa ya zauna da shirin cewa matuƙar yana raye to sai ya same su a rayuwarsa. To idan Allah ya taimake ka ka gane haka, to duk wanda ya zo sai ka mai da al'amarinka ga waye? Ga Allah, saboda ka gane. Amma daga zarar baka gane haka ba, to daga wani ɗaya daga cikin su ya same ka sai ka fara jingina abin zuwa ga wasu 'yan adam. Ai wane ne, ai dama na ga yana mun gani gani, ai da to ai kullun ka fito sai mutane sun ganka. Akwai wanda zai ma kallon arziki, akwai wanda zai ma kallon banza. Idan duk wanda ya ma kallon banza makiyinka ne, ai ka shiga uku. Saboda haka kar jingina al'amuranka zuwa ga Ubangiji, shine kadai zai iya maka maganin duk wata matsala. Amma duk wani dan adam da kake gani, wallahi ba zai iya maka maganin matsalar ka ba. Allah ka tsare mu daga matsalar duniya da lahira gabaki ɗaya. To shine yake cewa wala ya'lamanna Allahu alladhina amanu, Allah yana turo jarrabawoyi ne dan ya bambance waɗanda suke da imani na hakika, wala ya'lamanna almunafiqina, kuma dan Allah ya bayyana su wane ne munafukai, dan a gane su, a fahimce su, a gane ina suka dosa. To sai Allah ya ce mai alaramma.
وقال الذين كفروا للذين آمنوا اتبعوا سبيلنا ولنحمل خطاياكم وما هم بحاملين من خطاياهم من شيء إنهم لكاذبون.
Na'am.
وليحملن أثقالهم وأثقالا مع أثقالهم وليسألن يوم القيامة عما كانوا يفترون.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa qala alladhina kafaru, waɗannan da suka kafirce wa Allah suka ce lillazina amanu, suka gaya wa masu imani, ittabi'u sabilana, ku bi tafarkinmu, ku bi tsarinmu, wal nahmil khatayakum, kar ku damu, duk zunubanku in ma akwai zunuban to za mu ɗauke su. Kai ka ji ganganci, to kai ma da ya ka ƙare. Na fata an fahimta. In ba kafiri da ganganci ba, ka ji da na kamata kunna mana. Amma wai su zo su bi tsarinsu da addininsu da tafarkinsu, in ma akwai laifi to su za su ɗauke laifinsu kawai su taho. Ka san akwai wanda zai ce aikata kaza, in ka ce a'a akwai matsala fa, sai ce zunubin yana kaina, saboda bayi da hankali.
Ko ba haka bane? Ba a samu masu wannan gangancin alaramma? Wai ya ce wai zunubin yana kan shi. Ina fata an fahimci magana. Idan ka ce masa a'a fa wannan abin fa annabi ya ce haramun ne, Allah ya ce haramun ne, musulunci fa ya hana, ya ce kai karka damu da Allah, amma akwai matsalar zunubin ni zan ɗauke ma. Da lalle za ka gaya wa aya zaƙin ta billahi lazi. To shi ne ya ce wa qala allazina kafaru, waɗanda suka kafirce wa Allah za su faɗa lil ladina amanu, ga waɗanda suke masu imani, ittabi'u sabilana, ku bi tsarinmu, ku bi tafarkinmu, ku bi hanyarmu, ku bi addininmu, wal nahmil khatayakum, za mu ɗauke muku zunubanku da laifuffukanku. Sai Allah ya ce wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay, min khatayahum min shay. Allah ya ce wallahi ƙarya suke yi, ba za su iya ɗauke zunubansu ba wallahi. Ina fata an fahimci magana. Innahum lakadhibuna. Allah ya amfani da inna harfu nasbin wa tawkid, hum lakadhibuna da lamul qasam. An gane magana da ke ko? Lalle tabbas wallahi tallahi ƙarya suke, ba za su iya ɗaukar laifinsu ba. Allah ya ce kuma wala yahmilunna athqalahum, wallahi za su ɗauki nauyin karan kansu su da suka sa su suka yi wannan aikin, wa athqalan ma'a athqalihim, da kuma zunubi tare da nasu, za su ɗauki wani zunubi tare da nasu. Ina ma'anar wannan? Shine zunubin waɗanda suka saka su suka kangare wa Allah. Ina fata an fahimta. To wannan kan za su ɗauke wannan, dole za su ɗauke duk wanda kuka sa'a ya kangare wa tafarkin Ubangiji, ya fanɗare wa Allah, Allah maɗaukakin sarki ce wallahi sai kun ɗauki zunubin shi a ranar tashin alkiyama. Amma fa ba tare da shi zunubin san baya kansa ba, a'a nasa ma yana kansa, kuma za ku ɗauki kwatankwacin nashi. Ban gane ko kun gane ba. Wato duk mutumin da ya sa wani ya kangare wa Allah, ya sa wani ya fanɗare wa Allah, ya sa wani ya aikata ba daidai ba, to zai ɗauki zunubinsa shi na aikata haka da ya yi. Sannan zunubin wanda ya kangarar, in zunubi miliyan 1 za a bashi, Allah zai ce a sake rubuta wanda ya kangarar da shi zunubi miliyan 1. Ina fata an gane. Sannan shi kuma wanda ya kangare ɗin, zunubinsa miliyan 1 tana nan a kan shi ba tare da an ɗauke masa ba. Kaga wannan akwai matsala wallahi. Shi yasa ba ƙaramin bala'i ba ne mutum ya zama sanadiyyar lalacewar wani. Shi yasa nake tausaya wa 'yan matan TikTok, nake tausaya wa 'yan mazan TikTok, yadda suke fito da abubuwan baɗala da iskanci da shegantaka, wasu suna kwaikwayarsu da wannan abubuwan. Na rantse da Allah, yadda Allah ya faɗa a cikin Suratul Ankabuti, kuma za mu zo mu karanta hadisin da ke goyon bayan wannan ayar. Duk abin da ka ɗora a social media na banza, wani ya kwaikwaye ka, in lada miliyan 1 za a bashi, kai ma wallahi sai abin nan, in zunubi miliyan 1 za a bashi, wallahi kai ma sai an baka miliyan 1. To haka kuma wani abin daɗi, in za ka ɗora wani abu na alheri da mutane za su kwaikwaya, ka tunatar da su wata addu'a ko wata aya ko wani abu da Allah ke buƙatar a yi, da an yi sakaci da shi, a sabunta shi, idan lada miliyan 1 za a ba wannan mutumin in ya aikata, kai da ka tunatar da shi ya aikata, sai an baka lada miliyan 1. Jama'a kun gane magana da kyau ko? Yau kaga kenan akwai hatsari cikin masu yaɗa abubuwan barna da abubuwan baɗala da rawa da kaɗa kaza. Yanzu sai kaga haka kawai sai a ɗauko wata waƙa, haka kawai sai a ɗauko wata waƙa. Bari in ba ku misali da waƙa da aka yi kwanakin baya da jimawa ko shekarun baya da jimawa. Shine wata waƙa, wata jaruma, jarumar Hausa ne ko shegiyar Hausa ne, wallahu a'lam. Jama'a, sunan jarumi kan ana ba wa kowanne kasganya da kowanne Tom and Jerry ake manna sunan jarumi. Kai ka san ma'anar jarumi ko da Hausa? Ka san me ake nufi da jarumi? Jarumi fa shine wanda yake tsayayye a kansa, tsayayye akan addininsa, tsayayye a cikin gidansa, tsayayye akan 'ya'yansa da matansa, tsayayye akan duk abin da ya shafi biyayya ga Allah, tsayayye akan kaucewa duk abin da ya saba wa Allah. Wannan fa shi ake kira jarumi. To sai aka ɗauko wata 'yar iska tana rawa, wai ita ce jarumar Hausa. Ana yin wannan abin sai kowa ya dinga kwaikwaya.
Abin takaici, wasu matan da mazajensu a falo za a kunna musu Jarumar Hausa, ko ba haka bane? Su yi rawa da su da matansu da 'ya'yansu. To billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya fara wannan waƙar Jarumar Hausar, aka ta kwaikwayarsa, aka yi ta kwaikwayensa tun daga na farko a kwaikwayo, in mutum miliyan 100 suka kwaikwaye shi, duk zunubin da za a rubuta musu wallahi sai an rubuta mishi. Jama'a, akwai matsala ko babu? Akwai tashin hankali ko babu? To wannan yana daga cikin masifar da wasu suke jazawa kansu na ɗora abin barna. Kuma abin bai takaitu nan ba, hatta labarbarun ƙarya da wasu suke ɗauka suke ɗorawa haka kawai. Daga kaga abu an saka a social media, baka yi bincike ba, baka tabbatar gaskiya ba ne, kuma wannan abin yana da alaƙa da harkar tsaro ko harkar mutuncin wani ko harkar darajar ƙasa ko harkar alherin ƙasa ko harkar shigar ƙasa cikin tashin hankali, kawai kai ma ɗil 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 sai ka jefa, za ka gamu da Allah. Duk wanda ya sharing wannan abun, in abun nan ba daidai ba ne, matsala ce, billahi lazi sai an rubuta maka zunubansu, ko mutum miliyan 100 ne. Shi yasa ai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya lamunce min abin da ke tsakanin labbansa, harshensa kenan, da abin da ke tsakanin cinyoyinsa, farjinta kenan, ko kuma azzakarin shi, Annabi ya ce ni kuma na lamunce masa shiga aljanna. Saboda babu abin da ke kifar da mutum a wutar jahannama irin harshe. Ka faɗa abin da ba haka yake ba, ka faɗa abin da ba daidai ba. Kuma shi yasa Allah ya lissafa wasu gaɓoɓi cewa wasu suna da hannu amma ba sa aiki da su wajen abin da ya dace, suna da ido ba sa ba, suna da baki ba sa kaza, suna da kaza ba sa kaza. Me yasa? Saboda waɗannan gaɓoɓin suna daga cikin abin da suke hallakar da bawa. Da haka duk wanda ya ɗauki wani abu ya ɗora ko ya saka, wasu suka amfani da shi wajen yayatawa alhalin ba abin alheri ba ne, to duk zunuban da suka ɗauka wallahi tallahi sai ya ɗauka shi ma. Yanzu ga hina ana ta koya mutane yaɗa iskanci, yaɗa iskanci. Wata rawa za ta yi ta kaɗa duwawunta sai ta sake shi a social media, sai wata ma ta gani sai ta kwaikwaya, ita ma sai ta yi irin wannan rawar sai ta sake. Wata rawa za ta yi ta kaɗa mamanta sai ta sake a social media, sai wata ma ta gani sai ta yi rawa da mamanta sai ta sake a social media. Kowa ya jira sakamakon Ubangiji. Na rantse da Allah, Allah ba zai yi ƙarya ba, Annabi Muhammadu ba zai faɗi ba daidai ba. Kuma don haka dukkanmu kowa ya shiga taitayinsa. Wannan addinin ba kamar sauran rayuwa ba ce, kana iya rayuwarka can gefe da wasu abubuwa, amma wallahi duk abin da ka kutso wanda addini ya haramta ko ya hana aikatawa, to in ka aikata ka jira sakamakonka a gurin Allah. Allah ka tsare mu daga aikata waɗannan abubuwa gabaki ɗaya. Da haka yake cewa wa ma hum bihamilina min khatayahum wala yahmilunna athqalahum. Wallahi za su ɗauki zunuban kansu da kansu, wa athqalan ma athqalihim, da kuma ainihin wato zunubi tare da zunubansu da suka aikata. Wala yas'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftaruna. Allah kuma yace wallahi sai an tambaye su a ranar tashin alkiyama game da abin da suka kasance suna aikatawa. Ya tabbata a cikin Sahihu Muslim, kamar yadda ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man da'a ila huda, wanda ya kira mutane zuwa ga wata shiriya, kana lahu min al-ajri mithla ujuri man ittaba'ahu ila yawmil qiyamah. Yana da lada akan wannan shiriyar da ya kira mutane da kuma ladan wanda duk suka bi shi akan wannan shiriya har zuwa ranar tashin alkiyama. Allah ya jikan su Malam Ja'far malam. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah ya jikan su Malam Ja'far malam. Allah ya jikan su Malam Albani. Allah ya jikan su Malam Sa'idu Hassan Jingir. Allah ya jikan waɗannan bayan Allah da sauran malamanmu, saboda wannan hadisin ya gaskata a kansu. Sun yi karantar, sun yada addini, sun karantar da Qur'ani da sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wannan aikin alherin mutane suna amfani da su har rana mai kamata yau. To su kuma suna can kabari suna kwasan roman ladansu. Shi yasa ko kai ba malami bane, ka yi ƙoƙari duk abin da zaka bari a bayanka, wallahi ya zamanto abu ne wanda in mutane suka amfana da shi zaka samu lada a gurin Allah, ba dai zunubi ba. Amma a ce ka mutu a dinga yanko waƙoƙinka ana sakawa, Ku duba ku ga yadda ake saka waƙoƙin Malam Jafar, haka ake ɗauko waƙoƙin, sorry, karatuttukan Malam Jafar, jazakumullahu khairan, karatuttukan Malam Jafar, haka ake ɗauko kuma waƙoƙin wasu mawaƙa ana sakawa. Haka ne ko ba haka ba? Yayin da Malam Jafar yake samun lada saboda karatuttukan da ya bari, to haka kuma waɗanda suka bar waƙoƙi suke samun zunubi. Haka Allah ya faɗa. Duk abin da kai kira zuwa mutane zuwa gare shi, wallahi tallahi sai Allah ya baka kwatankwacin abin da yake bayarwa idan aka aikata wannan abu. Wannan ka'idar ta Allah ce. Da haka ya ce za a ba lada kwatankwacin ladan waɗanda suka yi aiki da wannan shiriyar har zuwa ranar tashin alkiyama, min gairi an yunqisa min ujurihim shay'an, ba tare da su kuma an rage musu ladan su ko daidai da ƙwayar zarra ba. Wa man da'a ila dalalatin, wanda kuma ya kira mutane zuwa ga bata, irin abin da Murja Kunya take yi, irin abin da G Fresh yake yi, ko irin abin da Hamisu Breaker yake yi, irin abin da Gwanja, irin abin da Soja Boy yake yi, suna kiran mutane zuwa ga bata, suna yaɗa baɗala, sun kangarar da mata da yawa, sun fanɗarar da samari da yawa, sun kai su sun baro su. Wallahi yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa za a ba su zunubin aikin da suka yi, sannan duk wanda ya koyi da su akan wannan aikin zunubin za a ɗauki kwatankwacin zunubin da aka bashi a basu. Wallahi sai ya tabbata yadda Annabi Muhammadu ya faɗa, wallahi sai ya tabbata. Babu asara da tambara da lalata da aka wayi gari ya wuce a ce mutum ya taimaka wajen lalacewar wannan al'ummar ta manzan Allah. Ba bala'in da ya fi wannan. Ya Allah, muna roƙonka tun daga karmu har zurriyar mu, Allah karka jarrabe mu da wanda zai shiga cikin irin wancan layi ya Allah. Da 'ya'yanmu da matanmu da iyayenmu da yayinmu da ƙannanmu, Allah ka tsame rabon shaidan a cikin irin wannan harka ta baɗala ya Allah har izuwa ranar tashin alkiyama. Da ni da ku gaba ɗayan mu Allah ya mana wannan tagomashi ya Allah. Amma yau an wayi gari har alfahari wasu suke da wannan abin da suke ciki, alfahari suke yi, alfahari suke iyayensu kansu. Ta inda za ku gane na faɗa jiya cewa akwai iyayen banza. Wai har za ka ga wata daga cikin irin waɗannan 'yan matan ko wani daga cikin irin waɗannan 'yan matan wai har alfahari yake cewa wai biyayya da yake wa iyayensa ne ya sa ya samu ɗaukaka. Wai biyayyar da yake wa uwarsa ne yasa ya kai wannan matakin, ya mallaki motoci kaza, ya mallaki gidaje kaza, ya mallaki kuɗi kaza. Ita kuma uwarka in dai uwar arziki ne, ai ya kamata ta hana ka wannan aikin aiko, ko ba haka bane? Ta hana ka. Amma ita take ɗaure masa gindi ko take ɗaure masa gindi. Ina mai rantsuwa muku da Allah, iyayen waɗannan mutanen suna daga cikin wanda suke ɗaure musu gindi. Tabbas akwai wanda kangare wa iyayen suka yi da ƙarfin tsiya, ba yadda iyayen suka iya da su, haka suka haƙura. Irin waɗannan iyayen sun fita daga sha'anin irin waɗannan mutanen, ba ruwansu da su. Ko kuɗi suka kawo musu ba sa karɓa, ko abinci ta kawo gidan ba a karɓa. Wannan shine kin zama uwar kirki, ka zama uban arziki. Saboda hadisi ya tabbata jama'a, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya haramta cin kuɗi guda biyu. Ka ji da kyau uban waccar yar baɗala, ki ji da kyau uwar waccar yar baɗala. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya hana cin kuɗi guda biyu. Na farko shine maharul bagai, kuɗin da aka yi zina da mace aka bata, in ta kawo gida haramun ne uba ya ce a dafa abinci da wannan kuɗin, ko wannan shinkafar, ko wannan masara a tuka tuwo, haramun ne in ji Annabi Muhammadu. Amma waɗannan 'yan wasan Hausan da waɗannan mawaƙan banzan da wannan masu bayyana tsaraicin sukan je a yi zina da su da yawa daga cikinsu, su ɗauko kuɗi kuma su kawo wa iyayensu, kuma sannan su karɓa, har ma wai su ce sun sa musu albarka. To ni dai ban san wannan irin albarka bane, wala Allah Alaramma yana da ayar irin wannan albarka zai jawo mana ita. Babu Alaramma? To ka gani?
Allah ma ya ce ba shi ma bai san wata aya da ta ce irin wannan albarka za ta yi amfani ba, bai san ta ba. So haka suke suna ɗaure musu gindi. Annabi ya ce wannan cin wannan kuɗin haramun ne. Kuɗi na biyu shine wa hulwanul kahin, boka yayi bokanci a ɗauki kuɗi a bashi, kai kuma ubansa ka karɓa ka tuka tuwo, haramun ne. In dai ka san bokanci yake yi, ya samu kuɗi a bokanci ya baka ka tuka tuwo, ka ci wuta balbal, in ji yara. Ba kuma yara suka faɗa ba, Allah ne ya faɗa, manzan Allah ma ya faɗa haka. Ka san yaro in ka taɓa masa ya ce wallahi in ka ci kayana wuta balbal. Ai yaro ga inda wuta balbal take nan, kai taka mai sauƙi ce. Ina fata an fahimci magana. Saboda haka waɗannan kuɗin guda biyu haramun ne. To gashi nan Annabi Muhammad ya ce duk wanda ya kira zuwa ga bata, kana alaihi min al-ithmi mithla athami man ittaba'ahu ila yawmil qiyama, yana da zunubi kwatankwacin zunuban waɗanda duk suka bi shi har zuwa ranar tashin alkiyama, min gairi an yunqisa min athamihim shay'an. Annabi Muhammad ya ce kuma su ɗin ba tare da an rage musu ko da zunubi ƙwaya ɗaya ba. In zunubai miliyan ɗaɗɗaya za a ba su, haka za a ƙirga ɗaɗɗaya miliyan ɗaɗɗaya ɗin nan a zubawa wanda ya saka su wannan aiki. Ya zo a cikin Sahihul Bukhari, a ma qutilat nafsun, babu wata rai da aka kashe zulman a zalunci, illa kana ala ibn adam al-awwali, ala ibn adam al-awwali kiflun min damiha. Ba dan annabi Adam ya taba kashe rai ba wanda shine kisan rai na farko. To aka ce wannan kisan, duk kisan da aka yi, dan annabi Adam ɗin nan ɗaya daga cikin su sai ya ɗauki zunubin wannan kisan har zuwa ranar tashin alkiyama. Li'annahu awwalu man sanna al-qatla, domin shine farkon wanda ya fara sunnunta kisa. Ina fata an fahimci magana. Ko da haka mutum ya guji, shi yasa aka ce da zunubi a fili gara zunubi a ɓoye. Domin shi zunubi a fili ba matsalar ba kai kaɗai za ta tsaya ba, za ta shafi wanda ya ga kana yi ma sai ya kwaikwaye ka. Kuma galibi mutane sun fi kwaikwayon waɗanda suke aikata zunubi sama da kwaikwayon wanda suke aikata alheri. Haka ne ko ba haka ba? Yanzu nawa ne za ka ga an ɗora a social media Malam Jafar ya karanta wata addu'a, ko Malam Albani ya karantar da wani abu mai amfani, ko Dr. Gadon Kai ya karantar da kaza, ko Malam Guruntum ya karantar da kaza. Amma sai ka ga masu bibiyar wannan suna kwaikwayon abin, suna sharing, su ne mafi karanci cikin al'umma. Amma daga an ɗora Gwanja ya yi wata sabuwar waƙa, to kaga kuwa yanzu ko kun san Soja Boy ɗin can da ya ce ya yi waƙar baɗala ba zai sake ta ba sai ranar 1 ga watan Ramadan. Wasu har kiransa suke suna cewa in yana yi wa girman Allah ya sake musu waƙar nan. Har tweeting ɗinsa ake, ana masa saƙo ta Twitter, ana masa saƙo ta kaza, cewa don Allah waƙan nan da kace kayi ta iskanci da rungume-rungume, ka ce ba za ka sake ta ba sai 1 ga watan Ramadan, don Allah ka sake mana ita mana. Allah, Allah ka tsare mu daga azaba ya Allah. Allah ka tsare mu daga kangarewa. Allah ka shiri zukatanmu ya Allah. Allah ka dawo da mu cikin hayyacinmu ya Allah. Ya Allah, matasanmu da al'ummarmu da ta kai mataki irin na lalacewa irin haka, Allah muna roƙonka ka shirye da ita ya Allah. Da ka san irin abin da kake jawo wa kanka, wallahi ko kuɗi aka baka aka ce ka je ka yi irin waɗannan shegantakar ba za ka yi ba. To amma ina, ɗan adam da bai san meye gaibun da take lahira ba, bai san me ke cikin kabari ba, da kansa yake ɗaukar kansa ya kai zuwa ga hallaka. Allah ka kiyaye. Da haka ya ce za a bashi kwatankwacin zunubin da ya aikata ba tare da an rage daga abin da shi wancan ɗin ya aikata ba. A Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Da haka ya ce wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma athqalihim wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. Za mu dakata a nan. Abin da muka faɗa daidai da ni da ku, Allah maɗaukakin sarki ya tara mu a cikin ladan. Wanda muka yi tuntuɓan harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike, da ni da ku, Allah shi yafe mana. A za mu karanta ɗan abin da ya sawwaka na gudunmawa. To ba haɗa ba. To ina ga za mu haƙura kenan da karantawa yau, sai ka haɗa mana da ke har na gobe. Ku dinga haɗawa minti 10 kafin na tsaya, a tabbatar an haɗa komai. Wanda suka ba taimako da Allah su yi haƙuri. A insha Allah ta'ala sai gobe za mu Karanta sauran bayanai za mu haɗa da na gobe, sai mu ainihin wato abin nan. Amma dai a taƙaice bari mu ƙara karanta account number ɗin tunda akwai sauran zare, aƙalla a ƙara tunatar da mutane dangane da ainihin wato account ɗin, saboda an jima ba a abin nan ba. Ko sunan account number ɗin Abubakar Yaya Arabi Foundation, sunan bankin kuma Unity Bank, sannan kuma account number ɗin shine 0052120730, 0052120730. Wannan shine account number ɗin. Bari mu yi amfani da wannan dama mu roƙi Allah, mu yi addu'a subhanahu wata'ala ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Ya Allah, muna tawassuli gare ka da dukkanin ayyukan alkhairi da muke gudanarwa a wannan wata mai alfarma, da kuma wanda muka gabatar kafin wannan wata, da ma wanda za mu gabatar a bayansa. Ya Allah, muna roƙonka ka sa mu yi lafiya mu kuma gama lafiya ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka alherin duniya da lahira ya Allah. Ya Allah, akwai mabukatu a cikinmu, mabukata da yawa a cikinmu, wasu ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya ya Allah. Yanzu da muka haɗu da ɗaya daga cikin 'yan uwa, Malam Adamu Aliyu baban Maryam, cewa jiya yana barin nan bayan sallar Juma'a Allah ya jarrabe shi da zazzaɓi, amma dai Allah ya ba shi lafiya, ya samu ya zo gurin karatu yanzu. Muna addu'a Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa imani, Allah ya ƙara takawa, Allah ya ƙara buɗe a cikin harkokin dukiya. Sannan muna addu'a ga ainihin wato Malam Abdullahi Anka. Abdullahi Anka jama'a, shi ma ya yi fama da jinya, ko yanzu ma na tura shi gurin wani bawan Allah ya je ya duba lafiyarsa, domin akwai 'yar matsala gaskiya ta tare da shi, amma dai yau ma dai yana azumi. Muna addu'a subhanahu wata'ala ya bashi lafiya, Allah ya yi masa, domin kwanciyar Abdullahi Anka a wannan masallaci tsakani da Allah kwanciyar wani ɓangare ne na wannan masallacin. Wannan shine gaskiyar magana. Yau saboda tsakani da Allah yana fama, kuma yana da ainihin wato ƙoƙari da himma a cikin wannan masallaci namu. A na sani cewa wasu na kuka da shi, to amma wannan kukan da kuke da shi, muna addu'a Allah ya rage masa wannan zafi-zafi, ya kuma ƙara saita tsakaninsa da al'umma. Amma ina gaya muku, duk da kukan da kuke da shi, mu kuma muna jin daɗinsa, saboda wani haukan in ba dan shi ba da an dinga mana hauka a nan guri kenan wallahi. Wasu abubuwan da ake mana wanda ba daidai ba yana tarewa, wallahi yana iyakacin ƙoƙari. Kuma ina ƙara baku haƙuri dangane da mu'amala da shi. Ka san ba sakwace ne ko ba zan hware ne kai, ba zan hware ne, to kuma su dama na Sakkwata don gaskiya aka yi su. Shi da ya tsaya yana gulmar ka gare ya fito baro baro ya gaya ma gaskiya kawai. In ka ji haushi ma dai oho, in ma ka fahimce shi dai oho, shi dai ya faɗa ma gaskiya. Kuma wallahi tallahi a hakan abubuwa da yawa muna taka masa birki, muna hana shi, muna cewa ya daina kaza ba daidai ba ne, ya daina kaza ba daidai ba ne, kuma yana jin magana. Yadda duk kake ganin sannan wallahi yana jin magana. In aka gaya mar magana yana ɗauka kuma yana gyarawa. Sau da yawa za a kawo min kuka, in na ga abin da aka kawo kuka a kansa abu ne wanda bai dace ba, wallahi in na faɗa masa yana gyarawa. Da haka ku masa addu'a, ku masa fatan alheri, Allah ya sa ya gyara. Sannan kuma Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa, Allah ya sa ya gyara, kuma Allah ya ƙara masa zafi. A wa ma zalika ala Allah bi aziz, ko ba haka ba ala ramma? Ya zama ya ƙara zafi kuma ya yi saitu, zafin sa ya zama akan saiti, ko ba haka ba? To Allah ya sa mu dace. Dan haka muna addu'a Allah ya biya mana bukatun mu na alheri, damuwoyi da matsalolin mu Allah ya yi mana, abin da muke nema a gurin Allah na alheri Allah ya ba mu. Jama'a, a ci gaba da sa ƙasar na addu'a, musamman yankin Katsina. Yankin Katsinan nan suna fama da waɗannan kidnappers ɗin, sun ƙara ɗauko ƙaimi da zafi. Ko a cikin kwanakin nan an ce sun kama wasu garuruwa sun mai da su sansani. So muna ƙara addu'a Ubangiji maɗaukakin sarki ya mana maganin wannan harkar ta'addanci ɗin. Allah kawo mana ƙarshenta. Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan abu mu daina jin labarinsa a Najeriya gaba ɗaya ya Allah. Idan hanyar sulhu ita ne tafi alheri, Allah ka sa a sulhunta da waɗannan mutane su daina kashe bayan Allah ya Allah. Idan kuma fire for fire ce alheri, Allah ka kawo yadda za a yi fire for fire a murkushe su gaba ɗaya ya Allah. Duk wanda zai zo mana alheri cikin abubuwan nan guda biyu, Allah ka kawo mana shi ya Allah. Allah ka zauna da mu lafiya a wannan ƙasa.
'Yan kasuwarmu muna addu'a, masu taimakon addini da sunnar manzan Allah, Allah ya albarkace ku a kasuwarmu. Ma'aikatan gwamnatinmu masu alheri da kuma taimakon sunnar annabi, Allah ya taimake ku a cikin aikinku. Jami'an tsaronmu masu alheri da taimakon sunna, Allah ya taimake ku a cikin aikinku. Ga Alhaji Safiyanu muna tare da DPO na Gombe, Gombe Division, muna masa addu'a, muna ƙara masa addu'a, Allah ya taimake shi. Da sauran jami'an tsaro da muke tare da su a nan, irin su Baban Nuwairat da sauran bayan Allah da muke tare da su a nan duka, Allah ya taimake ku ya Allah. Ya Allah, matasan mu nan ga su kansu baƙi irin ba huluna, ya Allah, Allah ka ba su abin yi ya Allah. Wanda suke neman jari, Allah ka ba su. Wanda suke neman alherin duniya da lahira, Allah ka haɗa su da shi. Wanda suke neman aure, Allah ka ba su. A duk amin ɗin ku yi da ƙarfi ba sai yanzu. To Allah ya ba ku mata na gari, ya ba ku wanda za su taimake ku, ya ba ku wanda za su agaza muku wajen tsaye da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah, iyayenmu da yawa mata suna raye, Allah ka ba su lafiya. Jama'a ku sani addu'a, uwata tana raye ba ta da lafiya, Allah ya ba ta lafiya. Mahaifiyar Alarama tana raye, Allah ya ƙara mata lafiya. Iyayenmu da yawa a nan, maza ko mata, ko kuma mazan ko matan, ko duka mazan da matan, suna nan da ransu, Allah ya ƙara musu lafiya da imani. Haka iyayen matanmu, Allah ya ƙara musu lafiya. Matanmu, Allah ya ƙara musu lafiya da imani. Girke-girke da ake mana da sauran tanɗin lashe ƙanin yaman da ake sako mana, Allah ya saka da alheri. Eh, Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa mata a cikin gidaje. Ƴaƴanmu jama'a, ga ƴaƴanmu nan, Allah ya musu albarka, Allah ya ba su ilimin addini mai alfahari mai albarka, Allah ya sa su zama magadanmu bayan mutuwar mu, su ɗora su akan wannan layi ya Allah, ya zamanto su yi aiki sama da wanda muka yi a wannan duniya ya Allah. Gobe kiyama kuma ka haɗa mu da su a jannatul firdaus ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka duk abin da muke nema a gurinka Allah ka ba mu, abin da muke neman tsari Allah ka tsare mu, Allah ka haramta wuta cin naman jikinmu, Allah maɗaukakin sarki ka sa aljanna ta zama komar mu. Ya Allah, muna tawassuli gare ka da wannan karatu, duk abin da muke nema na rahama a wannan wata Allah ka haɗa mu da shi ya Allah. Wanda suka taimaka mana, suke ƙara taimaka mana a cikin wannan da'awa, da wanda suke turo taimako, Allah ka saka musu da alheri, Allah ka biya musu bukatunsu na alheri, Allah ka yaye musu damuwoyi da matsalolinsu. Yan midiyar mu da suke watsa waɗannan karatu over the internet, jama'a suke amfana, Allah ka ƙara musu ƙwarin gwiwa, Allah ka ƙara musu hazaƙa, Allah ka ƙara musu ikhlasi, Allah ka biya musu bukatunsu na alheri. Abinda suke nema a gurinka ya Allah, Allah ka haɗa su da shi. Wanda suke neman tsari a gurinka na sharri, Allah maɗaukakin sarki ka tsare su ya Allah. Ya Allah, ka saka wa 'yan kwamitin mu da alheri, wanda suke taimaka mana wajen gudanar da wannan da'awa, Allah ka saka musu da alheri, Allah ka agaje su. Alhaji Abubakar Yaya Arabi wanda ya gina wannan masallaci, Allah ka kai haske kabarinsa. Ladan da muke samu a wannan karatuttuka da muke yi, Allah ka haɗa da shi ya Allah. Allah ka tashe mu da ni da mu da shi a cikin jannatul firdaus ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.